Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake jamewa a wannan tasha ta mai suna Kasuwar YouTube. A bidiyon mu na yau za mu yi muku bayani akan wata sabuwar doka da kamfanin YouTube suka antiyo ta ba kaukautawa. Saboda haka muka ga ya kamata mu antiyo domin mu sanar da ku cikin wannan tasha ta mai suna Kasuwar YouTube, kasancewar tasha ce da muka kirkire ta domin sanar da ku duk wani abu da ya shafi harkar YouTube. Saboda haka ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo idan kana so ka samu cikakken bayani da kuma cikakkun duk wasu abubuwa da ya kamata ka kiyaye dangane da waɗannan dokoki da kamfanin YouTube suka kawo, ko kuma in ce wannan doka da kamfanin YouTube suka sako ta ba kaukautawa, domin doka ce mai matuƙar tsauri wacce idan baka kiyaye ta ba za ka samu sinki sinkin cakwakiya a channel ɗinka. Saboda haka ka kasance da mu har ƙarshen wannan bidiyo. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba, mu antaya bidiyon.
Preview. Audio Jungle.
To kafin mu antaya cikin wannan bidiyo kai tsaye, ko kuma in ce kafin mu shiga cikin wannan bidiyo ga dangadan, muna gabatar muku da wata sabuwar channel da muka buɗe wacce zamu dinga kawo muku sinki sinkin kafce dangane da abubuwan da suka shafi kamfanin Algaita Dub Studio, ko kuma in ce dangane da abubuwan da suka shafi tarihi ko kuma wani abu mai muhimmanci dangane da jaruman fina-finai, kama daga jaruman fina-finan India, fina-finan America, fina-finan Hausa da dai sauransu. Ta yiwu kana da wani gwani a fina-finan India ko kuma fina-finan America ko kuma fina-finan mu na Hausa. Idan kana so ka san tarihi ko kuma wasu abubuwa muhimmai masu matuƙar muhimmanci dangane da waɗannan jarumai, to ka antayo zuwa wannan channel ta mai suna Algaita Pictures domin san kamar sinki sinki da kuma lodi lodin kafce ko kuma mushimman abubuwa dangane da jaruman naku. Saboda haka ba tare da bada lokaci ba, ku je ku antaya zuwa wannan tasha ta mai suna Algaita Pictures. An haife shi ranar 10 ga watan Januwarin 1949, wanda a yanzu haka yana da shekaru 72 a duniya. Mahaifin na Allu Arjun ya kasance shahararren mai shirya fina-finai a masana'antar fina-finan ta kudancin India, wato Tollywood, wanda a yanzu haka mun saka muku link na wannan channel din a description na wannan bidiyon. Saboda haka ba tare da bata lokaci ba, ku je ku mazge ta da subscribe, sannan ku mazge hatimin kararrawa domin sanar da ku a duk lokacin da muka antayo da wani sabon kafce. Saboda haka a gurguje kuma ba tare da bata lokaci ba, dokar da kamfanin YouTube suka sako wata doka ce wacce ake kira scam. To da fari dai, me ake nufi da scam? Duk wanda yake harkar YouTube ko kuma in ce yake harkar networking, na san zai wuya a ce bai san me ake nufi da scam ba. Saboda haka scam, idan ma baka sani ba, bari mu maka bayani. Scam abin da take nufi shine kawai abin da yake ba na gaskiya ba, ma'ana abin da zaka kirkira zamana cewa ba na gaske ba ne, kawai kayi shi ne don ka yaudari mutane, imma don ka ci kuɗin su ko kuma don ka samu wani abu na biyan buƙatar ka. Saboda haka kamfanin YouTube sun saka doka akan wannan abu mai suna scam. Saboda haka yanzu zamu muku cikakken bayani. Yadda bayanin kuwa yake shine, akwai mutane da yawa waɗanda suke zuwa su je su buɗe channel. Zaka ga ma wata channel ɗin kwata-kwata bata daɗe ba, amma sai su dinga ɗaukar kayan wasu, ko kuma idan ma basu ɗau kayan wasu ba, za su ƙirƙiri wani abu nasu, ya zama na cewa gashi dai wannan abun nasu ne, amma kuma idan sun tashi rubuta sunan wannan abun, ma'ana idan sun tashi ɗora wannan bidiyon, kawai za su je su ɗora shi ne da sunan wani aikin, ma'ana da sunan aikin wata channel ɗin. Misali, akwai waɗanda suke ƙirƙirar abu, ma'ana zaka ga mutum ya ɗan ƙirƙiri wani sharshi ko wani abu dangane da wani fim, amma kuma idan ya je title na fim ɗin, kawai sai ya rubuta sunan fim ɗin. Ma'ana kamar misali yanzu ka ɗauka irin su Izzar So ko Bugun Zuciyar Masoya ko kuma irin su Labari Na, kawai zaka ga mutum ya je ya ɗauki wannan fim ɗin, ma'ana ya ɗauki sunan wannan fim ɗin. Ma'ana idan wannan satin za a saki fim ɗin Izzar So na 20 da kaza misali, to shi ma zai je shi ya ƙirƙiri wani abu nasa, sai ya saka wannan abin. Idan ya zo shi ɗora a YouTube, kawai sai ya saka a channel ɗinsa, sai ya sa masa suna Izzar So, kuma na adadin wannan episode ɗin da su ainihin channel ɗin suke so su saka a wannan satin, wanda silar haka zai yaudari masoyan wannan kamfanin su zo su yi ta kallon bidiyoyinsa, wanda idan sun buɗe bidiyon, finally za su ji ba daɗi, kasancewar abin da suka iska a cikin wannan bidiyon, ma'ana abin da suka samu a cikin wannan bidiyon, samsam ba shi suka zo nema ba, duk da sun ga sunan shine. Hakan zai sa su ji ba daɗi. Saboda haka kamfanin YouTube suka sako wannan doka mai suna scam, wanda na san akwai mutane da yawa da suke amfani da wannan scam din. Ma'ana kawai za su je su shirya abin, sai su zo su ɗauki sunan wani fim wanda yake trending, yake popular, su je su samu thumbnails na wannan fim din, wanda kamfanin YouTube dama abu biyu suke duba: abu na farko title, abu na biyu thumbnails. Wanda idan suka bincika suka gano cewar kayi amfani da thumbnails din wannan channel din ko kuma wata channel, amma kuma dai hotunan da kai amfani da su hotuna ne waɗanda suka shafi irin wannan bidiyon, to kamfanin YouTube za su gano cewar wannan abu naka scam ne. Haka zalika idan kai amfani da sunan wannan bidiyon, ma'ana kai amfani da title na waɗancan mutanen, za su ga asalin channel ɗin gata nan, ita ce channel wacce take trending, ita ce channel a sama wacce take ta shahara sosai, kuma suna saka sunan wannan bidiyon. Haka zalika kai ma kuma gashi nan ka zo kana sakawa, kuma aikin ba naka ba ne duk, ko kuma idan ma aikin naka ne ka kire shi, amma kuma sun ga title da thumbnails ɗin da kake amfani da shi abu ne wanda ya shafi.
Shafi wancan. Saboda haka za su gano cewar aikin da kake yi scam ne, saboda haka za su iya baka strike. Kuma ka sani cewar ba wai wani wannan za su maka ko wani abu makamancin haka ba, no, kawai strike za su sa maka a channel ɗinka, wanda idan aka sa maka strike sau uku, sanin kanka ne cewar kamfanin YouTube za su rufe channel ɗinka, kuma har abada ba za su dawo da ita ba, ta tafi kenan. Saboda haka muka ga ya kamata mu zo mu yi muku bidiyo mu sanar da ku. Idan ka san kana ɗaukar wani fim, ma'ana kana ɗaukar suna wani fim, ko kuma in ce kana ƙirƙirar wani abu wanda ya shafi wani fim, kamar irin su Izzar So, su Labari Na, ko kuma wani fim da wanda ya shafi irin ɓangaren India haka, kana amfani da sunan wannan fim ɗin kana sawa, ko kuma in ce kana ƙirƙirar wani abu kana amfani da sunan wannan fim ɗin kana ɗora a channel ɗinka, ko ma wannan irin fim ne, ko ya shafi Hausa, ko ya shafi India, ko American film ɗin, kana amfani da shi kana sakawa ba tare da izinin masu wannan channel ɗin ba, to kamfanin YouTube ɗin suka gano ka, za su yi maka aiki, ma'ana za su sa maka strike a channel ɗinka, kuma ba mutunci. Idan suka sa maka strike, ko da ka kira mai wannan channel ɗin ka ce ya buɗe maka ko kuma ya cire wannan strike ɗin, ma'ana ka samu damar yin contact da shi, to zai zama na cewa wannan mai wannan channel ɗin, ko da yayi ƙoƙarin ya gyara maka, kamfanin YouTube ba za su bari ba, saboda abu ne wanda yake scam, kana yaudarar mutane. Saboda su kamfanin YouTube abin da za su yi la'akari da shi, idan kai ka bari, to su kuma mutanen da suke bibiyar irin wannan aikin, ta ya za su gane cewar a ina ake wannan gundarin aikin? Saboda haka kamfanin YouTube za su ɗau wannan abu naka a matsayin scam. Saboda haka in ka san kana yi, ka kiyaye, ka daina, ko kuma idan ma ba za ka daina ba, ya zamana cewa ka daina amfani da sunansu da kuma thumbnails na channel ɗinsu ko kuma thumbnails na bidiyon aiki. A kwanakin baya, idan ba ku manta, mun yi muku bayani akan dokar da kamfanin YouTube suka sa wanda suke biyo kowace channel, ma'ana idan channel ta zama cewa ta yi girma sosai, ta shahara, to kamfanin YouTube suna ba su dama a duk lokacin da aka ɗora aikin su za su sanar, ko da kaɗan ka ɗauki aikin, wanda silar haka wasu daga cikin channel ɗinmu na Hausa suke da wannan haɗarin. Saboda haka na zo na yi bidiyo a kansu, na nuna wa mutane cewar gashi gashi gashi, kada ka yi amfani da bidiyon channel kaza, channel kaza, saboda suna sanya strike, kuma ba a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ko ya ka ɗau aikin su za su sa maka strike. Mutane da yawa na faɗa musu, ko kuma ce sun kalli wannan bidiyon amma ba su ɗauki abin da muhimmanci ba, wanda yanzu haka an rufe channel da yawa silar wannan abu. Mutane da yawa suna biyo ni suna cewa an rufe musu channel ɗinsu, wanda finally in na tambaye su sai su gaya min ga sunan channel ɗin da suka rufe musu channel ɗinsu, ko kuma in ce ga sunan channel ɗin da suka sa musu strike har kamfanin YouTube suka rufe musu channel ɗinsu, wanda kuma daga cikin waɗannan channel ɗin su ne channel ɗin da na yi bayani akan cewar kada a ɗau aikin su a yi amfani da shi. Mutane da yawa suka ƙi yadda, wanda finally suka zo suka yi da na sani, aka rufe channel ɗinsu, wanda ya zama da cewa duk aikin da suka yi, duk wahalar da suka sha ta tashi a banza. Saboda haka ka kiyaye, kada kake amfani da bidiyoyin wasu da sunayen bidiyoyin wasu, ma'ana title na bidiyoyin wasu ko na channel ɗin wasu wanda suke amfani da shi ko kuma suke ɗora aikin su, wanda yake aiki ne na zahiri, kamfanin YouTube sun san da shi, sun yi rijista na copyright da komai da komai, kai kuma kake ɗauka kake amfani da shi. To finally in kamfanin YouTube suka gano ka, za su sa maka strike, wanda kuma silar hakan za a iya rufe channel ɗinka. Saboda haka ka kiyaye. Saboda haka idan kun ji daɗin wannan bidiyo, to ku danna mana alamar like, sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawar sanarwa, ma'ana ku yi mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin sanar da ku a duk lokacin da muka shigo da wani sabon aiki. Mun gode, sai mun haɗa a bidiyo na gaba.
Preview. Audio Jungle.